Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas. Shiru Sheikh Anwar yayi yana sauraron ta, ya ɗan lumshe ido kaɗan yana kuma jin yadda Hajiya Maryama take kwashewa mutanen da suka kwashe sirikinta Mahmud albarka. A yi haƙuri Hajiya, bari na tafi, ina so a kai sa makwancinsa da ni. Ya faɗa yana miƙewa tsaye yana kiran sunan Allah a bakinsa kamar yadda ya riga ya saba. Ka leƙa wurin iyalin taka Anwara kuwa? Hajiya Maryama ta tambaya bayan ta amsa masa lokacin da yake dab da fita daga room ɗin. Ya ɗan dakata jin sunan wacce ta kira Anwara, rayuwarsa, matarsa, farin cikinsa, duniyarsa, jin daɗinsa kuma ƙaddararsa, sannan rauninsa, duk waɗannan matsayi mace guda take da su a wurinsa, wato Anwara ɗinsa, matarsa, a bar ƙaunarsa. Shekaru 8 zuwa 9 da suka gabata ƙaddararsu ta haɗa su har ta kai su ga aure a wancan lokaci. Bayan faruwar abubuwa da dama a halin yanzu kuma duk komai ya zama labari, amma fa koman bai wuce ba domin an bar baya da ƙura ne. Girgiza kai yayi yana ɗan nimshe ido don baya so su haɗa ido da ita don kar ta ga sauyawar da idanunsa suka yi. Kana ya ce, a'a tukunna dai, to ka daure idan ka dawo ka shiga ka duba ta. Cewar Hajiya Maryama yayi mata murmushi yana gyaɗa kai tare da faɗin insha Allah zan yi haka. Sannan ya fita darar kuma bayan fitarsa ya fito compound na gidan, parking lot ya nufa, amintaccen direbansa Amir ya ja suka tafi zuwa can gidan iyayen Mahmud da ake karɓar gaisuwa. Tsaye yayi lokacin da ya tura ƙofar room ɗin yana shiga da sallama kamar koda yaushe, da ƙwarin gwiwarsa ya shiga, sai dai kamar yadda aka saba ne daga shigarsa wannan ƙwarin gwiwar gaba ɗaya sai ta kau, ya neme ta ya rasa. Dalilin kuwa shine hangota da yayi kamar koyaushe zaune saman wheelchair, kanta a karkace tana dilalan yawu, idanunta a kakkafe tana duban wuri guda, tana hango shi ta fara washe baki, yawun yana dilala jikinta ya fara rawa da kakkarwa lokaci guda. Ƙoƙari take don ta miƙe wai don ta ƙarasa gare shi, ganin hakan ya sa cikin sauri ya fara takawa ya isa gare ta tare da riƙota ya gyara mata zaman saman wheelchair ɗin. Kana shi ma ya zauna saman kafet yana fuskantar ta, hannunsa cikin nata ya zuba mata ido yana tuna wani abu, ita ma zuba masa nata idanun farare da su ta yi har zuwa yanzu. Bakin nata bai daina dilalar yawu ba, ganin hakan ya sa ya zari tushu kana ya fara goge yawun da ya dilala har ya ɓata gaban rigar da ke jikinta. Shin wace ce Anwara? Garin yaya ta tsinci kanta a wannan hali da take ciki a yanzu? Ya aka yi Sheikh Anwar ya aure ta? Shin menene ainihin labarin ne? Da gudu suka shigo gidan, jikin kowannen su na ɗigar da ruwa, ga kuma rawar sanyi da suka fara duka sakamakon shiga cikin ruwan sama da suka yi. Duk irin ruwan da aka zabga a jikinsu ya ƙare tsawon lokaci. Kana kallon su kaga cikakkun marasa jin magana, sannan fama da ƙuruciya ma ya bada gudunmawa a lamarin. 'Yan mata ne su uku sa'annin juna, duka ba za su haura shekaru 16 zuwa 17 ba. Tabɗi, yau akwai shan kallo a gidan Malam Haruna, don ko na tabbatar da muddin na koma gidan ubana Malam Haruna a hakan yadda nake, to fa babu wanda ya isa ya hana innata Masa'uda ta yayyanka ni. Wayyo ni Salame, na jawa kaina sululun masifa, ina zaune kalau na je na biye muku muka shiga ruwa saboda tsabar rashin jin magana irin namu. Dama an ce duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, ni dai kam tawa ta same ni. Budurwar ta ƙarasa maganar tana zabga tagumi bayan ta rakuɓe jikin ƙofar da yake matsayin nasu na cikin madaidaicin gidansu. Su kaɗai ne a wurin, babu kowa, duk matan gidan suna ɗakunansu sun turo ƙofa sakamakon sanyin da garin ya ɗauka dalilin ɗaukewar ruwan sama da aka ɗauki awanni masu dama ana yi, shine dalilin sanyin da garin ya ɗauka. Wata sabuwa, in ji 'yan caca, ke kam Salame kin ga ta kanki, ni kan ba ruwana da fargaba domin ba ma komawa gidan zan yi ba sai gobe za su gani, dan a nan zan kwana. Na san babu mai damuwa akan hakan tunda ba wai an damu da ni ba ne, tunda har aka kawo ni nan gidan wai domin Malam Idi ya gyara min hali kawai dan yar ƙuruciya tana ɗiba na. Ɗaya budurwar da ke tsaye gefen Salame ita ma ta yi magana tana yamutsa fuska ta ci gaba da faɗin, yo in tsakani da Allah za a bi ya fara yi ma kansa gyaran halin tukunna kafin ya ce zai yi mana mana. Ke Sahura, me kike nufi da kika ce haka? Ɗaya budurwar da tun da suka fara maganar bata saka musu baki ba, hasali ma zagaye gidan take yi tana bubbuɗe tukwane da kwanukan matan gidan kamar wacce aka aiko ta. Jin abin da Sahura ta faɗa ne yasa ta yi mata wannan tambayar tana juyo da fararen idanunta kansu. Yo gaskiya Mana mutumin da babu abin da ya iya yi sai surkulle, ku ba kwa ganin irin manyan mata masu kuɗi da suke zuwa nan wurinsa neman taimako ne? Ai duk ba don Allah suke zuwa ba, asiri suke zuwa ya yi musu don su mallake mazajensu ko kuma wani abu. Yanzu haka da za ku bibiya ma yana can ya kulle ƙofa yana surkulle, kuma ba ma nan abin nasa ya tsaya ba, har yaran mutane yake sacewa da dare, wasu mutane suna zuwa su tafi da su, na tabbatar asiri ake yi da su. Hankali tashe Salama ta fara ja da baya cike da tsoro, tana kwalalo idanu jin abin da Sahura take faɗi. Ta ɗora hannu a ka tana shirin kwala ihu. Ɗaya budurwar ta yi ma Sahura tambayar, ta yi saurin ƙarasawa ta toshe mata baki, sannan ta dubi Sahura ta ce, sannu da sharara ƙarya, banda haka Malam Idi, malamin da kowa a garin nan yana ganin girmansa kuma an ɗauke shi mutumin kirki, wanda har dalilin hakan iyayenmu da suke ganin mun cika rashin ji su ba su da lokacin kula da mu da tarbiyyar mu suka kawo mu wurinsa domin ya gyara mana tarbiyyar mu, ana ba mu ɗaki kamar wasu almajirai kuma yake kula da mu da ƙoƙarin ganin mun shiryu. Duk shi kike nufin wannan abin da kike ambata? To ta yaya ma kika sani? Domin na san idan ma ya aikata abin da kika faɗa ɗin zai kasance yana matuƙar taka tsantsan saboda kar asirin sa ya tono. Sahura ta girgiza kai tana duban sa, sai da ta yi dariya ganin yadda Salama ta tsore kawai daga jin abin da ta faɗa. Tana dariya ta nuna Salame da yatsa tana faɗa, wai sannu da tsoro Salame, dama ku masu suna irin naki haka kuke da tsoro, kawai daga jin abin da na faɗa tsoro kike kar wata rana ki kasance cikin waɗanda za a yi tsafi da su ko? Ita dai Salame bata kula ta ba, tunanin yadda idan ta bar gidan nan za ta kuma dawowa take, don ko tana son rayuwarta ba za ta yadda ta ci gaba da zama ba, wata rana tsautsayi ya ritsa da ita a yi tsafi da ita. Ita kam ta yarda da duk abin da Sahura ta faɗa, shi yasa tsoron ta ya ninku. Ke kuma Anwara, idan baki yarda da abin da nake faɗa ba, ki je yanzu ki tasa kunne ƙofar ɗakin malam, na tabbatar za ki ji yana karanto wasu latsubbai, to duk cikin surkullensa ne. Da jin abin da Sahura ta faɗa cike da rashin tsoro Anwara ta fara takawa ta isa ƙofar ɗakin Malam Idin, ta ɗan kasa kunne ko za ta ji abin da take so. Da ta ji su Salama suna daga can wurin ɗakin su suke tsaye suna hango ta har ta dawo. Na tabbatar yanzu kin ji komai da kunnenki. To haka ai shine ainihin wane ne Malam Idi ya kasance. Ni ma na san hakan ne a wasu kwanakin baya, lokacin na fito da dare, kun san ni da fitsarin dare, shine fa na ji wasu irin surutai suna tashi daga ɗakin malam, ni kuma da rashin tsoro na je na tasa kunne ina saurari. A lokacin ban wani fahimci komai ba. Haka ma rana ta gaba na kuma fitowa a lokacin kuma na ga abin da ya tsara firgita ni, don kuwa Malam Idi na gani shi da wasu mutane suna fitowa ƙananan yara daga ɗakin zaure suna fita waje da su. Tsakani da Allah na firgita da wannan abu da na gani a lokacin, amma ban faɗa wa kowa ba. Haka na ci gaba da bibiyar lamarin, duk dare sai na fito, wani lokacin na ga ana fitar da yara, wasu lokutan Malam Idi ne yake gudanar da surkullensa. Har lokacin da na fahimci komai ban iya faɗa wa kowa ba, domin na san ko da na faɗa ba za a yarda da ni ba. Ana haka wata rana na fahimci ba ni kaɗai ke yi wa Malam Idi leƙe cikin dare ina kallon abin da yake yi ba. Ranar da gaske fitsarin na fito na yi aikuwa na ji na yi karo da mutum, zan kurma ihu, ya yi saurin rufe min baki ya ja ni gefe. Ni kuwa banda zaro ido babu abin da nake tunani na shi ɗin ɗaya daga cikin mutanen da suke yi wa Malam Idi aiki ne, domin zuwa lokacin na fahimci Malam Idi ba ƙaramin kasurgumin shedani ba ne, domin ya wuce duk yadda ake tunani. Sai daga baya wannan mutumin da na yi karo da shi yake tambaya me na fito yi da ni a wannan daren, ni kuma na ce na bashi amsa, tunani na shikenan na mutu, tunda na san kashe ni Malam Idi zai yi muddin ya gano cewa na san sirrinsa. Ganin na ƙi magana ne ya sa shi ce min shi ba ɗaya daga cikin mutanen malam ba ne, hasali ma bincike ya zo domin yana da labarin munanan ayyukan Malam Idi. Ban yarda abin da ya faɗa ba har sai da ya buɗe min fuskarsa na gan shi, ashe ma ba jami'i ba ne, kawai ya sa kansa ne domin ganin sirrin Malam Idi ya tono. To tun daga wannan ranar yake sakawa nake bashi bayanai abubuwan da Malam Idi yake aikatawa. In taƙaice muku dai yanzu haka so muke mu tona asirin Malam Idi, duniya ta san ko shi ɗin waye. Sahura ta kai ƙarshen magana tana shiga ɗakin su, bata daɗe ba ta fito hannunta a riƙe da wata 'yar kyamara. Kun ga wannan? Ya shak ya ce min da ita zan yi amfani na ɗauki bidiyo record na abin da malam yake aikatawa a ciki da kuma yaran da ake fita da su, amma wallahi na kasa, tsoro nake ji. Ta kai ƙarshen magana tana duban su tare da nuna musu kyamara ɗin. Ke Sahura, ni yanzu ke ce ma kike bani tsoron yanzu, fi sabilillahi.
Kin san duka wannan abubuwan amma kika yi shiru da bakinki baki faɗa mana ba. Salame ta yi maganar tsakani da Allah cike kuma da tsoro na abin da zai je ya dawo. Kai, wannan maganar ba na yin ta daga waje ba, ce ku zo mu shiga ciki. Cewar Anwara tana kamo hannun Salame suka shiga ɗakin su har da turo ƙofa. Na ji ɗazikin ce ya sha kenan shi ma mutumin malami ne, ke Sahura baki da hankali. Idan kuma shi ma halin su ɗaya da Malam Idin fa, wataƙila shi yasa yake so ya tona masa asiri domin shi ya ci gaba da yi shi ɗaya. Dama fa kin san ana cewa ba a sarki biyu a gari ɗaya, wataƙila shi yasa yake son ya tona masa asiri. Anwara ce take wannan magana tana duban Sahura. Girgiza kai Sahura ta yi ta ce ba na taɓa tunanin haka halin Sheikh Anwar yake, kawai dai dan baki san sa ba ne shi yasa kika yi masa wannan tunanin, amma mutumin kirki ne, kowa ya san shi garin Kaduna da kewaye. Duk da kasancewarsa matashi amma sosai yake ba da gudunmawa ga addini, shi yasa ma ake kiran shi da Yasha. Duk da gidansu ba gidan malamai ba ne, ko da yake na ji an ce yayan mahaifinsa tsohon malamin addini ne kuma sananne. Yanzu dai ba wannan ba, ku taimaka min mu yi ƙoƙari asirin Malam Idi ya tono. Na san yara da yawa za su tsira muddin asirin sa ya tono, domin ba ƙaramin shiɗani ba ne. Anwara ta karɓi kyamarar tana dubawa ta ce kar ki damu, ke dai koya min yadda ake ɗaukar bidiyon da shi kawai, ni zan ɗauka. Kun san dai wace ce Anwara, tsoro ba a jini na yake ba. Dariya Sahura ta nan dai suka ƙarasa wurin tana koya wa Anwara yadda ake amfani da kyamara ɗin. Ita kam Salame tana rakuɓe daga gefe, abin duniya duk ya ishe ta. Da dare Sahura da Anwara sun hana kansu bacci kuma sun hana Salame ita ma. Yanzu haka suna daga wani ɗan lungu ne makale suna hango wasu jibga-jibga baƙaƙen maza da suke shigowa da wasu ƙananun kwalaye cikin gidan, ana dire su a ɗakin malam, yayin da gefe guda wasu yara ne ƙanana maza guda uku da ake shirin fita da su. Malam Idi yana tsaye daga gefe yana lura da duk abin da suke yi, yana kuma washe baki ganin yau likafa ta ci gaba, domin a yau ne aka fara zuwar masa da nau'in kayan maye, su ma zai gwada sa'a a kai. Fito da kyamara ɗin Anwara ta yi ta fara ɗaukar bidiyo na abin da suke, babu wanda ya lura da su domin a lungu suka ɓuya har sai da suka gama gaba ɗaya sannan suka tafi. Shi kuma Malam Idi ya shige ɗaki, ba a jima ba ya fito da alama bayan gida zai shiga. Ai kuwa Anwara ta yi amfani da wannan damar ta hanyar ƙarasawa ta shiga cikin ɗakin Malam Idi ta kuma ɗaukar hotunan waɗannan kwalaye. Tana ciki ta ji alamar za a shigo, hankali tashi cikin sauri ta ɓuya a bayan labulen ɗakin. Ba a jima ba Malam Idi ya shigo, Anwara tana bayan labule tana duban shi. Ƙarasawa tsakiyar ɗakin yayi ya zauna saman wani abu kamar tulu. Anwara ta ga ya fara karanto wasu latsibbai, ai kuwa da sauri ta ciro kyamara ta fara ɗaukar sa duk abin da yake yi tun farawarsa har sai da ya kammala. Zuwa lokacin ta gaji da tsayuwar, ga dai shaida an samu cikakku na abubuwan da Malam Idi yake aikatawa. Sai dai fa Anwara ta makale a ɗakin malam ta rasa yadda za a yi ta fita. Gashi duk da ya gama abin da yake yi amma ya ƙi ya kwanta ko za ta samu damar ta fita. Tana nan tsaye ne cikin rashin abin yi ta ji an banko ƙofar da ƙarfin gaske kafin daga bisani wasu mutane da baƙaƙen kaya suka shigo ciki wurin su biyar, hannun kowannen su riƙe da bindigu. A ganin su dai jami'ai ne. Sai da suka gama shigowa sannan shi ma ya shigo ya ƙarasa gaban Malam Idi. Da shigowarsu ta yi maza ba zata domin lokacin ya juya baya ne yana zaune ya buɗe waɗannan kwalayen yana duba abubuwan da ke ciki. Tana ina ne? Ya tambaya a dake lokacin da ya ƙarasa gaban Malam Idi da ya tashi tsaye yana zazzara ido cike da mamakin yadda wannan al'amari ya kasance. Ita wa kenan? Ya tambaya. Sai dai kafin ya buɗe baki tsulum Anwara ta fito daga maɓoyarta hannunta riƙe da kyamara ta ce ni mana gani tana ya sha, ga duka hujjoji na abin da waɗannan maci amana yake aikatawa duka na naɗa cikin wannan kyamara. Ta ƙarasa magana tana miƙa masa kyamara ɗin. Ya karɓa yana dubanta tare da yaba jarumtar yarinya. Ainihin abin da ya faru shine a lokacin da Anwara take cikin aikin malam, shi ma kuma ya fito daga bayan gida. Da ya shiga hankalin Sahura da Salama ya kai ƙololuwa wurin tashi, a tunaninsu shikenan sun mutu domin malam zai kama Anwara a ɗakinsa. Wannan dalilin ne yasa Sahura ta yi saurin ɗauko wayar da ya shak ya bata tun lokacin da suka haɗu, ya ce ta kira ko da wani abin ya faru. Shine ta danna masa kira, hankali tashi take sanar da shi abin da yake faruwa. A matuƙar razana Malam Idi yake duban yarinya, wato ita ce ta yi sanadin da asirinsa ya toni yanzu kenan. Ai kuwa ta ja ma kanta masifar da tafi ƙarfinta, don kuwa ba zai bar ta hakan nan ba. Lokaci guda ya raya irin mummunan hukuncin da zai ɗauka akan Anwara. Yallaɓai, ku tafi da shi, wannan kyamara tana ɗauke da dukkan hujjoji a kansa da suke nuni da shi ɗin ba cikakken malami ba ne face kasur gumin shiɗani, duba da laifukan da yake yi a ɓoye da sunan addini yana cutar da mutane. Cewar Sheikh Anwar yana musu nuni da Malam Idi da ya yi tsuru-tsuru cikin rashin madafa. Ai kuwa jami'an nan suka Ƙarasa tare da ram da shi. Zuwa lokacin an fara kiran sallah ma aikuwa an waye gari da sabon labari na tonuwar asirin Malam Idi. An yi ruwa an ɗauke, gaskiya ta bayyana ga kowa yanzu ya san wane ne ainihin Malam Idi. Mutane an sha mamaki sosai duba da yadda ya nuna wa mutane shi ɗin mutumin kirki ne. Aikuwa nan da nan labari ya zagaye ko ina. Tuni Anwara da Salame sun koma gidajen iyayensu sun ci gaba da gudanar da rayuwa. Dama Anwara ita kaɗai ce wurin iyayenta kuma ma'aikata ne dukkaninsu, shi ya sa ma ba su da lokacin kula da ita. Wannan dalilin yasa suka dimƙa ta ga Malam Idi wai don ta taso da tarbiyya a cewar su tun tana hannun babban malami, domin kuwa Anwara fitinanniyar marajin magana ce, ga tsiwa a cikin ta kamar mai ga fama da ƙuruciya. Bayan wani lokaci zuwa yanzu an wuce babin Malam Idi, an yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Kowa an yi tunanin komai ya wuce, especially ma Anwara da yanzu bayan abin da ya faru iyayenta suna bata kulawar da ya dace don sun tsorata lokacin da suka samu labarin wane ne ainihin Malam Idi. Wani abin tashin hankali da ya faru shine na rashin lafiya da Anwara ta fara, kuma aka rasa gane kan cutar nata. Babu irin magani da ba a yi ba, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ana haka Sheikh Anwar da yake kai musu ziyara dukkaninsu, Sahura, Salame da kuma Anwara, ya samu labarin abin da yake faruwa. Bayan dogon bincike da ya yi, nan ne ya gano ainihin abin da ya faru, wato dai baƙin asiri Malam Idi ya yi akan Anwara, kuma wannan asirin ba zai taɓa warwarewa ba har sai wani ya aure ta. Sai dai fa a halin da ya jefa ta yadda ita da mara hankali duk ɗaya, babu wanda zai yarda ya aure ta. Hankalin kowa ya tashi lokacin da Sheikh Anwar ya sanar da abin da yake faruwa. Iyayen Anwara sun shiga tashin hankali sosai da jin wannan labari. Anan ka shiga neman Malam Idi ruwa a jallo domin ya karya abin da ya yi. Sai dai wani tashin hankali shine ashe da daɗewa Malam Idi ya gudu daga gidan yari, wanda sanadin hakan ne har ya samu damar ya yi ma Anwara asiri. Ganin solution ɗaya ne akan wannan asirin da Malam Idi ya yi Anwara, gashi ba a san inda yake ba kuma ba makarin shi, shine kawai ya ɗaura mata aure. Wannan nazari da Sheikh Anwar ya yi ne a wannan lokaci, duk da shekarunsa ba su haura 23 ba, amma ya yanke hukuncin da ya bawa kowa mamaki shine na auren Anwara a yadda take da ya ce zai yi. Ai kuwa godiya sosai iyayenta suka yi masa. A lokacin ya so ya samu matsala ta ɓangaren danginsa, amma daga bisani duba da irin jihadi da zai yi suka aminta. Ba a jima ba aka ɗaura auren Sheikh Anwar da kuma Anwara. Wani abin mamaki shine ranar da aka ɗaura auren Anwara ta dawo tangarau da ita, tamkar ba ita ce mara lafiyar nan da take cikin halin hauka ba. Sosai aka yi farin ciki da hakan, sai dai iyayenta sun shiga damuwa, ba su sani ba ko tun da ta samu sauƙi Sheikh Anwar zai sake ta tun kafin ta tare a gidansa. Sai dai abin mamaki shine Sheikh Anwar bai sake ta ba, sai ma tarewa a sashensa da ke gidansu da ta yi bayan ɗaura auren da wasu kwanaki kenan. Suka ci gaba da rayuwa. Bayan shekara ɗaya Anwara ta santalo ɗiyarta mace kyakkyawar gaske mai kama da ubanta. Sosai aka yi farin ciki da wannan lamarin. Dama komai muƙaddari ne, rabon a haifa wannan ɗiya da ta ci suna Hayam yana daga cikin dalili na faruwar wasu abubuwa bayan ta haihu. Bayan haihuwar Hayam da Anwara ta yi da wasu watanni kuma wani al'amari da aka rasa gane kansa ya kasance, lamarin da shine an koma gidan jiya. A wata yammacin ranar Laraba, Anwara tana kicin a ɓangaren su tana girki, yayin da Anwar yake can falo yana rainon ɗiyarsu da ya ɗaura wa san duniya. Kawai sai jiyo ƙarar faɗuwar abu yayi daga kicin. Da sauri ya aje Hayam a ƙasan kafet tare da ƙarasawa kicin ɗin da sauri. Abin da ya gani ne ya ɗaga masa hankali, ganin matarsa Anwara kwance tana shure-shure kamar mai shafan aljanu. Da sauri ya ƙarasa tare da tallafo jikinsa yana karanto mata addu'o'i kafin daga bisani ya ɗauke ta ya kai ta falo ya kwantar saman doguwar kujera. Cikin rashin abin yi ya danna mahaifiyarsa Hajiya Maryama kira. Ba a ɗauki lokaci ba ta ƙaraso. Aikuwa ta tarar da Anwara a halin da take ciki. A taƙaice dai wannan shine makasudin kasancewa Anwara a halin da take ciki yanzu. A wancan lokaci Malam Idi aikin da yayi a kanta, ko da an ɗaura mata aure muddin ta haihu to fa wannan ciwon zai dawo mata, kuma ya dawo ɗin. Anwara ta koma sai dai a ɗaga ta a kwantar a wheelchair take iya zama, kanta a karkace, wasu lokutan har da yayan yawu take. Babu irin magani da ba a yi ba na asibiti da na gargajiya, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum jiya yau tun ana yi cikin daɗin rai har aka haƙura aka zuba wa sarauta Allah ido. Ƙarin tashin hankali kuma shine bayan faruwar hakan da wasu shekaru Malam Idi ya rasu ba tare da ya karya wannan mummunan asiri da ya yi ma Anwara ba. A haka har aka shafe shekaru rainon Hayam ma ya koma hannun Hajiya Maryama kafin zuwa lokacin da Hayam ya kai shekaru 4 mahaifinta Anwar ya fita da ita zuwa ƙasar Indonesia tana karatu a can, har yau bata dawo ba, sai dai su je su kai mata ziyara. A halin yanzu Hayam tana da shekaru 9 a duniya, amma ɗabi'unta irin na budurwa mai shekaru 12.
Ne. Abubuwa da yawa sun faru bayan shuɗewar waɗannan shekaru, kuma har yau da ke motsi Anwara bata dawo daidai ba. Yayin da ƙofofin nasara suke buɗewa, Anwar ya zama cikakken malamin addini da al'ummar ƙasa suka shaida ta da kyakkyawan ɗabi'u, kuma sosai yake ba da gudunmawa a harkar addini. Sunansa ya shahara fiye da yadda ake tsammani a halin yanzu. Shekarunsa 33 ne, idan ba a maka aka yi ba baka ce shine yake da ɗa mai shekarun Hayan ba. Sheikh Anwar ya jima a wurin Anwara yana kula da ita, domin sai da ya yi mata wanka, ya canja mata kaya, ya kwantar da ita, domin zuwa lokacin 8:30 na dare yayi, sai dai ya tabbatar ta yi bacci sannan ya fito daga sashin nata. Sashin mahaifiyarsa ya koma, suka ɗan taɓa hira. Zuwa 9 ya baro sashin nata ya koma nashi. Wanka ya shirya tsaf, amma ba shirin bacci yayi ba. Wuraren ƙarfe 11 zuwa lokacin duk wata halitta da ke gidan sun yi bacci. Fitowa Sheikh Anwar yayi wani sashi na gidan, ya ƙarasa wurin amintaccen direbansa Amir da yake tsaye yana jiran ƙarasowarsa. Da sauri Amir ya ƙarasa tare da buɗe masa mota ya shiga, sannan shi ma Amir ɗin ya shiga, kana ya ja mota ta wani ƙasaitan jangiyar da ba kowa na gidan ya san da shi ba. Amir ya fita da motar sannan ya hau hanya bayan sun bar unguwar. Ina ne kuma Sheikh Anwar ya nufa wannan daren? Allah sarki Anwar, wai shin me yasa Malam Idi ya yi mata wannan ɗanyen hukunci a hakan zama sanadiyar tonuwar asirinsa da ta yi ne, ko kuwa dai akwai wani dalilin sa na daban? Anya kuwa ba wata a ƙasa? To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade